Motocin nasa. A hirar da ya da kafar yaɗa labarai ta BBC, Alhaji Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu ya ce shi aka nufa da harin amma aka kuskure. Ya kuma kara da cewa yana tsammanin akwai haɗin bakin wasu mutane daga masarautar Birnin Gwari a wajen kai masa ko kuma kaiwa ayar motocin nasa hari. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da kuɓutar da mutane 10 da aka sace kusan makonni 2 da suka gabata a gidajen ma'aikatan hukumar kula da filayen jiragen sama ta tarayya FAAN da ke karamar hukumar Ikara. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Samuel Aruwan, ya ce a ranar Laraba ne sojojin na Najeriya suka ceto mutanen 10. Mr. Aruwan, wanda ya yi wa manema labarai bayani game da ci gaban da aka samu a fannin tsaro na jihar, ya ce ba za a iya bayar da cikakken bayani game da wurin da aka kuɓutar da mutanen ba saboda dalilai na tsaro. A ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan bindiga suka kai hari bayan da suka fasa katangar rukunin gidajen, inda suka yi awon gaba da mutum 10. Bayan wannan hari ne 'yan bindiga suka shiga cikin kwalejin gandun daji da ke kusa da Mando, inda suka yi awon gaba da mutum sama da 30. To a makwabciyar jihar ta Katsina kuma, gwamna Aminu Bello Masari ya nuna rashin goyon bayansa game da shirin neman afuwa da Sheikh Ahmad Gumi yake so gwamnatoci su yi wa 'yan fashin daji. A hirarsa da kafar talabijin ta Channels da yammacin Laraban nan, Masari ya nuna cewa babu abin da malamin addinin ya sani game da yunkurin gwamnonin yankin a kan yaƙi da 'yan fashin. Yana gurin ne? Me ya sani game da abin da muka yi a Kaduna? Na kalubalanci Gumi da ya fito ya faɗa mana abin da ya san mun aiwatar a Kaduna, a cewar Masari, a yayin da yake martani game da ra'ayin Gumi akan salon gwamnoni a yaƙi da ɓarayin. Yayin zagayen da Ahmad Gumi yake yi a cikin dazuzzuka domin yi wa 'yan fashi wa'azi, malamin ya ce mutanen sun shaida masa cewa jami'an tsaro sun kashe musu 'yan uwa da ƙwace musu dukiyoyi, abin da ya sa suka ɗauki makamai kenan. Masari ya ce abubuwan da suke faɗa masa a yanzu tun a cikin shekaru, wato shekarar 2015 suke faɗar haka, shi suka faɗa a shekarar 2019. Me ya sani game da dazuzzuka? Ko dai yana tausayawa miyagu ne, a cewar Masari. A wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun halaka wani matashi mai suna Sabo Yusuf a yankin Kawo na jihar Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandan Jigawar, Zaharaddin Aminuddin, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. Ya ce maharan sun kai wa gidan mahaifin Sabo hari da tsakar daren Laraba, inda suka yi awon gaba da mahaifiyarsa da kuma ɗan uwansa. Zaharaddin ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun harbi Yusuf a ƙirji kuma ya rasu ne bayan an garzaya da shi asibitin Birnin Kudu. A cewarsa, kwamishinan 'yan sandan jihar ya tura rundunar yaƙi da fashi da makami zuwa yankin. Gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin kawo ƙarshen dukkanin nau'ukan cin zarafi mai nasaba da jinsi ta hanyar amincewa da dokokin da sauran duniya ke tafiya a kansu. Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, wanda ya wakilci Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a wani gangamin yaƙi da cin zarafin jinsi a Kano, ya ba da tabbacin cewa da zarar majalisar dokokin jihar ta zartar da ƙudurin da ke gabanta ya zama doka, za su samar da dukkanin tsare-tsaren da ake buƙata domin hukunta mutanen da aka kama da laifin cin zarafin jinsi. Ya kuma yaba wa ofishin jakadancin ƙasar Canada da ke Najeriya, wanda ya shirya gangamin da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai zaman kanta mai fafutukar kawo ƙarshen matsalar cin zarafi mai nasaba da jinsi. Sa'an nan ya jero ɗimbin nasarorin da jihar Kano ta samu a fannin kare haƙƙoƙin yara. A jawabin su da suka gabatar a taron, jakadan ƙasar Canada a Najeriya na wucin gadi da wani jami'i daga ƙungiyar da ke fafutukar kawo ƙarshen matsalar cin zarafin jinsin sun nanata buƙatar kawo ƙarshen wannan matsala.
Shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi abubuwa da yawa wajen kare hakkin yara, wajen tabbatar da cewar yara sun samu ilimi, ilimi mai albarka. Tun farko sanda wannan gwamnatin ta zo, mai girma gwamna ya tabbatar da cewar ilimi dole ne, kuma ilimi wato free ne, ba sai an biya ba. Yauwa, kyauta ne, ilimi kyauta ne. Bayan haka kuma an fitar da doka wadda take nuna cewar duk wani wanda bai sa 'ya'yansa a makaranta ba, wa'anda har sun kai shekarun da za a sa su a makaranta, to laifi ne.
Ya yi hakan, kuma za a iya hukunta shi in har aka kama shi. Bayan haka kuma ka san cewar wannan gwamnatin akwai ciyarwa da ake yi na yara makaranta. In suka je makaranta ana ciyar da su. Wannan ya sa an samu ci gaba sosai wajen yara, shigar da yara makaranta. Abun ya ƙaru sosai, kusan sama da kashi 100 ya ƙaru. Wannan gwamnati tana yi ne domin tabbatar da cewar ta kare hakkin yara kuma sun samu rayuwa mai kyau, mai albarka, kuma sun amfani garinmu da ƙasanmu baki ɗaya. Haka zalika akwai ita wannan doka ta akan yara wadda kwanan nan mai girma gwamna ya sahale aka tura majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda a majalisar dokokin har an yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, yanzu har ma an kafa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar kwamiti wanda aka ba wa dama wata ɗaya su je su yi aiki su dawo da shi. To duk wannan abubuwa ne da ake yi domin a tabbatar da cewar yara an ba su kariya ta musamman domin su samu rayuwa ingantacca, kuma domin su kansu in suka girma su taimakawa ƙasa baki ɗaya.
A nan kuma a wani yunkurin gwamnatin tarayyar Najeriya na ganin an magance matsalar tsaro da ta shafi bakin kan iyakoki, gwamnatin ta fito da wani sabon tsari na baiwa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare fasfo na wucin gadi. Za a iya karɓar wannan fasfo ne a ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen, wanda zai maye gurbin takardar da ake bayarwa ga 'yan Najeriya da ke buƙatar yin tafiya, amma ba tare da sanin inda ainihin fasfo ɗin su yake ba. Duk wani ɗan Najeriya da ya ɓatar da fasfo ɗinsa kuma yake da buƙatar yin tafiya zuwa gida zai iya zuwa ofishin Najeriya da ke ƙasar da yake ya biya kuɗin karɓar fasfo ɗin, inda za a ba shi wani fasfo mai shafi 4 wanda aikin shi kaɗai ya shigar da mutum cikin ƙasar. Daga bisani sai a ya nemi yin fasfo na dindindin. A Talatan nan ne ministan harkokin cikin gida Ogbeni Rauf Aregbesola ya ƙaddamar da shirin a shalkwatar hukumar shige da fice ta Najeriya. Fasfo ɗin na wucin gadi yana aiki ne na tsawon kwanaki 30 daga ranar da aka buga shi. Jamhuriyar Nijar ta kaddamar da wani gagarumin aikin samar da lantarki a birnin Yamai wanda ake ganin zai taimaka mata wajen rage dogaro akan Najeriya. Tashar samar da megawatt 89 na wutar lantarki an tsara ta ne domin baiwa birnin Yamai da kudancin Dosso da kuma Tillaberi wutar da lokacin da aka samu matsala daga, wato zai ba su wuta duk lokacin da aka samu matsala daga Najeriya. Shugaban ƙasar Nijar mai barin gado Mahamadou Issoufou shine ya jagoranci kaddamar da aikin a daidai lokacin da yake kawo ƙarshen wa'adinsa na biyu na shekaru 10. Ko a shekarar 2017 gwamnatinsa ta buɗe wata tashar wutar lantarki mai amfani da man gas, amma daga baya ta fuskanci matsaloli. Sabuwar tashar da za ta laƙume dala miliyan 120 a ƙarƙashin shirin haɗin kai a tsakanin gwamnatin ƙasar da wani kamfanin ƙasar Mauritania da ake kira da Istishmar West Africa. Jami'an 'yan sandan China da na Afirka ta Kudu sun ƙwace dubban rigakafin coronavirus na bogi, kamar yadda hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta sanar. Hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol mai shalkwata a birnin Lyon ta ce an gano akwatuna 400 masu ɗauke da kwatankwacin allurar rigakafin coronavirus na bogi har guda 2,400 da aka jibge a ɗakin adana kayayyaki na Germiston da ke wajen birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu. Haka zalika jami'an tsaron sun kuma gano takunkumai na bogi, sa'annan kuma suka kama wasu Sinawa da mutanen Zambia da aka samu a cikin harkar. A can ƙasar kuwa ta China kuwa, rundunar 'yan sandan ta yi nasarar gano wani gungun miyagu masu sayar da allurar rigakafin COVID-19 na bogi a wani bincike da suka kaddamar wanda hukumar Interpol ta ɗauki nauyinsa. A samaman da 'yan sandan suka kai a China sun cafke mutane 80 tare da ƙwace rigakafin bogi fiye da 3,000 da aka sarrafa a wata haramtacciyar farfajiya. To dangane da wannan batu, hukumar lafiya ta duniya ta ce babu wani abin da zai sa a dakatar da ba da rigakafin na corona samfurin AstraZeneca bayan da ƙasashe da dama suka sanar da daina amfani da shi sakamakon fargabar cewa yana haddasa daskarewar jini, a yayin da Amurka, wacce cutar ta fi yi wa illa, Ta kai ga yi wa mutane miliyan 100 allurar rigakafin. Hukumar lafiyar, wacce ta ce kwamitin ƙwararrunta na gudanar da nazari a kan bayanan da ke shigowa a game da rashin haɗarin rigakafin, ta jaddada cewa babu wani mahaɗi a tsakanin rigakafin na AstraZeneca da daskarewar jini. Kakakin hukumar Margaret Harris ta ce kamata ya yi a ci gaba da amfani da rigakafin, inda ta ƙara da cewa dole ne a yi bincike a game da duk wata fargabar da ake da ita a game da wannan rigakafin. To a nan ma hukumar mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce mutane 187 ne suka kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Laraba. A cikin sabbin alƙaluman wanda aka wallafa, wato da hukumar ta NCDC ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce an samu mutane ne a jihohi guda 18 waɗanda suka hada da Lagos mai mutum 42 da Taraba mai mutum 29 sai kuma Edo mai mutane 17. Sauran jihohin su ne Abia da aka samu mutum 13, sai Rivers mai mutane 11, sai Kaduna mai mutum 10, jihar Katsina da mutane 9, sai Oyo ita ma da mutum 9, sai Kwara da mutum 7, Plateau ma da mutum 7, jihar Ondo tana da mutum 5, Bayelsa da mutane 4, Cross River ma 4, haka ma Ogun da Osun dukansu suna da mutane 4-4, sai jihohin Akwa Ibom da Borno da Nasarawa su ma dukansu kowace na da mutane 3-3. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 161,261 ne suka harbu da cutar a Najeriya, sai dai 2,027 da suka mutu, sannan aka sallami mutum 146,395 daga asibiti bayan da suka warke. To a nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafukanmu na sada zumunta, wato a shafinmu na yanar gizo channelstv.com, ko kuma ku biyo mu domin kallon tashar mu ta talabijin kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyin naku na hannu, ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyin naku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda ofishin kula da basussuka na Najeriya ya ce ya zuwa ƙarshen watan Disambar shekarar bara ta 2020, yawan bashin da ake bin Najeriya ya kai naira tiriliyan 32 da biliyan 915. Sanarwar da ofishin ya wallafa a shafinsa na intanet ta ce bashin ya ƙunshi wanda ke kan gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma birnin tarayya Abuja. Rahoton ya ce yawan basussukan da ake bin Najeriya a matakin tarayya ya ragu matuƙa bayan da ƙasar ta fice daga matsin tattalin arziki a shekarar 2017. A shekarar ta 2017 bashin da Najeriya ta ciyo domin cike giɓin kasafin kuɗinta a matakin tarayya ya kai naira tiriliyan 2 da biliyan 300. A shekarar 2018 ya ragu zuwa naira tiriliyan 2, a shekarar 2019 kuma ya sake raguwa zuwa naira tiriliyan 1 da biliyan 600. A yayin da a shekarar 2020 a ƙudurin kasafin kuɗin shekara da aka gabatar bashin da aka tsara ci ya ragu zuwa naira tiriliyan 1 da biliyan 5. Sai dai a cewar rahoton, saboda barkewar annobar corona da ta tagayyara tattalin arzikin akasarin ƙasashen duniya, bayan sake nazari akan kasafin kuɗin Najeriya an ƙara yawan bashin da za a ciyo domin cike giɓin zuwa naira tiriliyan 4. Shugabar hukumar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta ce Najeriya na buƙatar samar da ayyukan yi, wato guraben ayyukan yi akalla miliyan 5 a kowace shekara tsawon shekaru 10 a jere domin shawo kan matsalar rashin ayyukan yi da suka addabi jama'ar ƙasar. Tsohuwar ministar kuɗin Najeriya ta ce ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta samar da yanayi mai kyau wanda zai haifar da ayyukan yi musamman ga matasa, a yayin da ta yi tsokaci akan bunƙasar ɓangaren masana'antu, inda ta buƙaci masu jagorancin yankin da su tashi tsaye.
Ngozi Okonjo-Iweala ta ce tun daga shekarar 2016 tattalin arzikin Najeriya ya fara samun matsaloli sakamakon faduwar farashin man fetur a kasuwannin duniya. Shugabar hukumar ta WTO ta ce yanzu haka tattalin arzikin Najeriya na fuskantar matsaloli saboda rashin yin sauye-sauyen da ake buƙata, abin da ya sa dukkanin lokacin da farashin mai ya faɗi sai ƙasar ta girgiza. Ngozi Iweala ta baiwa Najeriya shawarar sake fasalin tattalin arzikinta da kuma tsarin da zai taimaka mata samun ci gaba. Daga ƙetare kuma, zuwa yanzu idanu sun koma kan mataimakiyar shugaban ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan bayan da shugaban ƙasar John Magufuli ya rasu a ranar Laraba sakamakon ciwon zuciya a wani asibiti da ke birnin Dar es Salaam. Haka kundin tsarin mulkin Tanzania ya tanadar a rantsar da Samia Suluhu Hassan a matsayin sabuwar shugabar ƙasar, inda za ta ƙarasa sauran wa'adin shekaru 5 ɗin da Magufuli ya fara a bara. Duk sa'ilin da ofishin shugaban ƙasa ya zama babu kowa a cikinsa sakamakon mutuwar da ya yi, to za a rantsar da mataimaki kai tsaye a wannan lokaci ya ƙarasa sauran wa'adin shekaru 5 ɗin da aka tsara, a cewar kundin tsarin mulkin na Tanzania. Idan aka rantsar da Samia Suluhu Hassan a matsayin shugabar ƙasar, za ta zama mace ta farko da ta riƙe wannan mukami kuma mace ta biyu da ta taɓa zama shugabar wata ƙasa a yankin gabashin Afirka. Mr. Magufuli ya mutu ne da yammacin ranar Laraba a asibitin Mzena da ke birnin Dar es Salaam sakamakon ciwon zuciya. Rasha ta kira jakadanta na Amurka domin tattaunawa da shi a yayin da take ƙoƙarin kare abin da ta kira taɓarɓarewar dangantaka da ba za ta iya gyaruwa ba a tsakaninta da Amurka. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta zargi Amurkan da ƙoƙarin kawo ƙarshen alaƙarsu a shekarun baya-bayan nan. Matakin ya biyo bayan wani rahoton sirri na Amurka da ya zargi Rasha da ƙoƙarin yin katsalandan a zaɓen da ya baiwa shugaba Biden nasara, abin da Rasha ta musanta. Mr. Biden ya gargaɗi shugaba Putin cewa Amurka za ta ɗauki mataki. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda Kano Pillars ta ɗare saman teburin gasar Premier Najeriya da maki 30 bayan samun nasarar doke Kwara United da ƙwallaye 2-0 a ranar Laraba. A yayin fafatawar, 'yan wasan Kano Pillars Usman Babalolo da Rabiu Ali Pele ne suka jefa ƙwallayen biyu a ragar Kwara United. Kafin ta yi tattaki zuwa wasan da ta sha kaye a Kano, Kwara United ce ke sahun gaba ke jagorantar gasar ta Premier Najeriya ta bana da maki 27 bayan wasanni 15. Sakamakon wasan da Enugu Rangers za ta fafata da Katsina United ne zai fayyace ko Pillars din za ta ci gaba da zama jagorar Premier ko kuma za ta koma mataki na biyu. A wani labarin kuma, mai horar da ƙungiyar ta Kano Pillars, Bafaranshen nan Emmanuel Lionel Kosokio, ya ajiye aikinsa watanni 5 bayan kulle yarjejeniyar shekara guda da ƙungiyar a watan Oktoban shekarar 2020. Tsohon kocin ƙungiyar Black Leopards da ke Afirka ta Kudu ya bayyana rashin cika masa wasu alkawura da ke ƙunshi a yarjejeniyarsa da Pillars da kuma yi masa katsalandan a cikin aikinsa a matsayin dalilan da suka sanya shi zaɓin ajiye aikin horas da ƙungiyar ta Kano Pillars. A nan kuma ta tabbata cewar ƙungiyar Manchester City ta tsallaka mataki na gaba bayan lallasa Mönchengladbach da ci 2-0. Real Madrid ta yi waje da Atalanta Bergame da ci 3-1. Waɗannan nasarori na sun baiwa ƙungiyoyin biyu damar zuwa wasannin kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Waɗannan ƙungiyoyi za su fafata da ƙungiyoyin Liverpool da PSG. A baya, Liverpool ta doke RB Leipzig da ci 2-0 a yayin da PSG ta yi waje da Barcelona. Haka zalika, FC Porto ta tsallaka mataki na gaba bayan da ta samu nasara a fafatawarta da Juventus da ci 3-2. To da kuma haka labaran suka kawo ƙarshe, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.